به نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. To, afuwan, kamar yadda muka so mu zauna can kafin lokacin sallah, kuma ya bujiro muka ɗan zauna can zaman gaggawa ofishin Shek, ya yi haƙuri. A nan magana akan abin da yake sha makantar da wannan kula. Wato abin da yake sha makantar da ɗan adam zuwa ga kusantar Allah Maɗaukaki shi ne, kamar da muka faɗa, munanan halaye. Yake cewa al-akhlaqul mazmuma, halaye waɗanda ake zargi ko ake ganin ba su da kyau, hiyar hujubul mani'atu, su ne shamakai wanda suke hana, wato anil ma'arifil ilahiyya, ta suke hana kwaranyowar sane-sane na halarar Ubangiji, wannan fatin qudusiyya, da kuma ainihin wato sanyi wanda yake zuwa cikin rayuwar ɗan adam masu tsarki. Iz hiya bi manzilatil gida'i lin nufusi, saboda ita wannan halayen su ne suke zamowa wani murfi ga rayuka. Fa ma lam yartafi anha, in dai wannan murfin ba ɗauke shi ba, to lam tattadih laha jaliyatul hal ittida, wato ba zai ga wato tangaran fes-fes ya zama yana ganin wani abu, kamar dai a ce wani abu ne ya faɗa idan mutum ya zama wannan abu tilas zai hana shi ya hangi abin da yake nesa da shi. To haka munanan halaye suke zama jikin ɗan adam, suna shiga shamaki tsakaninsa da Allah mahalicci. Kaifa wal qulubu kal awani, me zai sa hakan ba zai kasance ba? Saboda ita zukata kaman ƙwarrai suke. Fa iza kanat mawdu'atan bil ma'i, idan ƙwarrai suka cika da ruwa, la yadkhulu alwa hawa, iska ba za ta shiga ba. Ko wanda aka cika shi da shayi, ai iska ba za ta shiga ba dan ba guri. Shayin nan ya riga ya cika, ko kwano ko na aka cika shi da ruwa, ba zancen kuma wani abu zai shiga. Fal qulubul mashghulatu bi ghairi llahi, duk zuciyar da ta shagala da wani Allah, la tadkhuluha ma'rifatullahi wa hubbuhu wa unsuhu, sanin Allah da ƙaunar Allah da ɗebe kewa da Allah, to ba sa shiga wato jikin wannan zuciya, saboda ta shagala ga wani abu. Shi kuma Allah abin da yake so ka togare shi shi kaɗai. Shi Ubangiji ma bai son bawa itin karo shi kuma yana waiwayen wani abu daban. Akwai wani abu da za ka samu wanda babu shi a wurin Allah? Babu. To shi sa Allah yake kishi in ya ga malamai wanda suke suluki suna tafiya cikin halar Allah, har in sun yi waiwaye ma ce zai zama laifi a wurin Allah, in yana ganin su da laifi. Me kake waiwayawa? Me kake nema ga kowa? Allah shi ne kullu fil kulli, gaba ɗayansa duk abin da kake nema duniya da lahira tana wurinsa. Akwai wani bawan Allah a cikin malamai da suka gabata a birnin Najd. Bawan Allah ne salihi, waliyi ne, amma tela ne, ɗinki yake, wato irin wanda ba a gane su. To ran da yana wani ɗinki sai ya zamana an yi kiran sallah, sai ce bari dai ɗan ƙarasa wannan ɗan abu, ya ɗan ƙarasa ɗan abu ne taƙi kaɗan, ya ƙarasa ya fitar, sai ya tashi ya tafi masallaci.
Ya shiga masallacin Amirul Muminina inda za a yi sallan nan, yana shiga sai ga dinari 1000 a ajiye inda zai zauna ya sallah. Hankalin sai tashi, ya san Allah ne ke so jarraba shi. To shi ne yake cewa, Ubangiji, wannan dinari kuwa na menene? Sai ya ji hatifi. An san hatifi ko? A'a, haka ba a san hatifi ba? Ba wanda ya san hatifi a nan? Eh? Shi ne abin da ake cewa da shi yanzu waya. Wannan hatifi sunansa da Larabci hatifi, an gane? Hatifi kenan. To a wancan lokaci da su babu waya, sai su ji kamar ana magana a bakin kunnensu. To irin wannan jin magana a bakin kunne shine hatifu. Shine da waya ta mutu sai ga to ai ita ce hatifin kenan ko? Tunda ta zo dab da kunnen ka tana raɗa maka wani abu. Sai ya ji hatifi an kira sunansa, kai ya kaiwa ne, mun ga ka shagala ga barin mu, shine muka ga bari mu baka ko wannan ne tsire. Wai dan wannan ya tsira allura ya tashi. Abinda Allah ya so da ina jin kiran sallan nan kawai kar ma ko allura ya take kawai ya tattara yadin nan ya ajiye shi. Saboda me haka Allah ya jarraba? Kaga Allah ya yi shi. To shi kenan, wani na kake so, to ga wani na din. To a duba a gani, haka bayan Allah su. Saboda haka duk zuciyar da ta shagala da wani Allah ba ta samun Allah. Don haka mutum ya hattara, kar ya yadda wani abu ya shiga zuciyarsa fiye da Allah. Wa ila zalika ashara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawlihi. Zuwa ga irin wannan ma'anar ne annabi ya nuni da zancensa da yake cewa laula anna shayatin yahumuna ala qulubi bani adama, ba dan shedanu suna kewayawa akan zuciyar ɗan adam ba, la nazaru ila malakuti samawati wal ardi, wallahi da in sun daga kansu duk inda suka duba za su ga wato malakuti na sama da na ƙasa suna ganin su. Zuciya ta yi tsarki kenan. Fa bi qadri ma tatahharu qulub an hadhihi al-khaba'is, gwargwadon yadda zuciyarka ta tsarkaka ga barin waɗannan datti, ta tahaza shatar al-haqqi awwal, to ta ƙetare wato zangon farko, wato an fara, alhamdulillah mun shiga hanya kenan. Wata la'ana fiha haqa'iquhu, haƙiƙa wato na Allah kuma za su dinga walwalawa suna haskakawa a cikin wannan zuciya, kama ashara ilayhi nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda annabi ya mana nuni da yake cewa inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatu, Ubangiji yana da wasu wato wata busa da yake yi ta haske a cikin kwanakin zamaninku. To ala, ku faɗaka, ala shi ne ku faɗaka, ko kuma wata fassara ana cewa ala, ku saurara ku ji, haka ake fassara da Hausa irin karatun zaure ko ya ce ala, ku saurara ku ji, shi ne fassara da Hausa. To fata arradula, maza ku kai kanku ga wannan hasken da Allah yake busa su a wannan lokuta. Fa inna ta'arruda laha, domin bujirtar da kai zuwa ga wannan haske, inna ma huwa bi tadhhiril qulubi anil qudurat, shine ta hanyar tsarkake zukata ga barin duk abin da yake gurɓatacce, alhasilatu anil akhlaqir radi'ati, wanda munanan halaye suke haifar da wannan gurɓata, to sai ka kauce musu. To fa kullu iqbalin ala da'atin, duk lokacin da ka fuskanci bin Allah, wa iradin an sayyi'atin, ka kauce wa ka bujire ga barin mummuna, yujibu jala'an nuran lil qalbi, wannan zai haifar maka da yayewa da wani haske a cikin zuciyarka, yastaqillu bihi, wanda zai sa zuciyar ta ɗau ɗamara ta shirya Li ifadati ilmin yaqini, dan a kwaranyo maka ilimi na yaqini. Yaqini kama cikin alhaakumut takasur ko hatta zurtumul maqabir, ko ba ka ayat ta jirin kalla kalla sawfa ta'lamuna, summa kalla sawfa ta'lamuna. Ko akwai wata fassara da Imamu Ali a wannan surar ne nake so na kawo shi. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqini la tarawunna al-jahim. Da kun sami ilimin yaqini, to shine ake kwaranyo, shine ke fara shiga zuciyar bawa. Yace laula ta'lamuna ilmal yaqini la tarawunna al-jahim. Abin da yasa zaka san wannan ganin Imam Ali a duniya ake yi. Wasu bayin Allah da ilimin yaqini ya kwaranyo a zukatansu, to suna ganin jahannama. Daga duniya in sun kalla za su hango ta jahannama. Saboda aya ta gaba ta ƙarfafa wannan fassara. Wacce ce aya ta gaba? Summa littarahi. In an ce summa da sannu, kaga ba lokacin ba ne, yana tafi. Summa, summa littarahi, dan ba da zango tsakanin abu da abu shine ake sa kalmar summa da Larabci. Summa latarawunna, amma nan gaba da sannu latarawunna, za ku gani. Kaga ya nuna wancan ganin ba wancan ganin ba, wancan na ilimin yaƙini ne, wannan kuma na ainihin yaƙini ne. Dan gashi an je lahira ana kallon wutar jahannama. Shi yasa yake summa, domin sai ma'ana sai kun mutu an tashi alƙiyama kuma sannan latarawunna jahim. Shi yasa yake summa latarawunna ainal yaqini. Amma a wannan kalla law ta'lamuna ilmal yaqini la tarawunna al-jahim, nan take ba summa a ciki. Ilmul yaqini la tarawunna al-jahim. Wancan kuma shi yasa sai ce summa la tarawunna, na biyu na biyu kenan. To in bawa ya kai bawa ya samu tsarki, shi ne za kan ana cewa daga nan suna ganin Ka'aba, daga nan suna ganin haramin Imamu da za a masha, duk inda sai kalla ko me sai Allah ya buɗe musu ba hijabi. Irin su ne za a ce bayan sun tashi daga nan sun yau ga su can sun je harami sun sallah sun yi nafila sun dawo. Tsarki na zuciya da fuskantar Allah da zama tare da Allah shi yake ba da irin waɗannan abubuwa. ولذا قال سبحانه والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Wanda suka yi jihadi cikin lamarin mu suka yi ƙoƙari za mu shiryar da su zuwa tafarkin mu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yana cewa man amila bima alima, wanda ya aiki da abin da ya sani, to warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah zai gadan masa sanin abin da bai sani ba. Sai a dinga nuna maka abu na nesa, abin da zai faru, wani ma abin da zai faru a ƙasar duk sai a nuna maka. In ka ce da Najeriya da za a yi shi kenan. Wani malami a nan Gwammaja, Allah ji kansa, lokacin da za a canza kuɗi, farkon lokacin muna amfani da kuɗin fam. Kun san da fam muke amfani da ita, na san nan biyu in dai ba su malam sai Yusuf Hamza da su Malam Hassan, ina jin ba kai ma baka san fam ba. Ba wanda ya san lokacin da aka yi fam, lokacin da fam 1 da fam 5 da fam 10 su ne kuɗin Najeriya. Lokacin kuɗin mu daidai yake da kuɗin Ingila, har ma an ce ya fi na Ingila ƙarfi. Eh, lokacin akwai sile, akwai sile 5, akwai sile, akwai dala, wato kaman kwabo nawa kenan dalar ne? 25 ne kwabo 25 ko? Akwai sisi, akwai taro, akwai kwabo, akwai 100. To lokacin nan za a canja a koma naira. To shi wannan malamin sai ya fito da kuɗin da tsaba da takardun ya nuna mutane. Ya ce kun ga kuɗin da za a canja. Lokacin sanarwa ba kurin aka yi ba a yi komai ba.
Amma ya haka ya ɗauka ɗaga matashin da yake zauna a wajen da suke karatu ya nuna musu, aka ba kowa ya yi, ya ba wasu ya ce su ajiye. Sai da kuɗin suka fito sai suka ɗauko suka ga duk iri ɗaya ne. To haka lamari yake, in Allah ya yarda da kai ba abin da ba zai maka ba. Sai falqalbu idza safa anil kudurati tabi'iyya bil kulliyati, idan zuciya ta yi tangaran daga dukkan wani datti wato na yau da gobe, ta yi watsi da shi kwata-kwata, ya zaharu lahu min al-mazali ilahiyati, wato irin wato bambance-bambance na nuna ɗaukaka ga shi wannan ɗan adam zai bayyana gare shi daga Allah, wal ifadati rahmaniyya, da kwaranye na Ubangiji na jin kai, ma la yumkinu li a'azimul ulama, abin da manyan malamai ma ba za su samu ba. Kama kala sayyidul rusul, kamar yadda shugaban manzanni yake cewa inna li ma Allah halati, ina da wani lokaci tare da Allah, la yahtamiluha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tare da Allah wanda mala'ika duk kusancinsa ko wani annabi duk manzancinsa ba zai iya ɗaukar wannan lokuta ba sai ni. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Abil Qasim Mustafa Muhammad. Salli ala Muhammad. Lokacin ne ya zama a dai kula, kuma ina da kira ɗaya ga su ɗalibai, a kula sosai wajen karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yi ko 4,500. Abin ba za ka iya zama guda ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko 1,000 ka tashi sai ka rubuta na yi 1,000. Yauwa, ko da safe ko ka raba ta a cikin wunin. Da safe zan yi kaza, da rana zan yi kaza, da dare zan yi kaza. Ya zama dai a cikin awa 24 ka haɗa. In ka lazumci wannan, to arziki ne abadi gare ka. Kai kanka rayuwarka sai kaga Allah ya kama ka canji ba kaɗan ba. Wannan mujarrabin abu ne, ba wai labari ba ne. Mujarrabi ne ni a gurina, mujarrabi ne a gurin mutane da yawa kuma. Da yawa. Akwai wani bawan Allah yana ban labari. Ya taɓa yin zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakilin nan adadi mai yawa, wato ya fi 4,500 ɗin nan, zuwa wasu kwanuka masu yawa. Ya ce ya kai kwana 70 da wani abu ko da biyu ne yana aikin nan. Kullum zai hasbunallahu wa ni'mal wakil a kan rayuwarsa gaba ɗaya Allah ya kawo musu ɗauki. Ya ce sai da lissafa ya tara kuɗin da sai ya shekara 3 yana ci da cinye su ba. To mu yanzu na wuni ɗayan ma ake nema ya gagara. Ana maleji, maimakon ka ci abinci uku ka ci biyu, ko in ka ci biyu ma kai ɗan gata ne, wani ɗaya yake ci. To babu abin da ya fi kusanci da Allah da ambatansa. Saboda ita hasbunallahu wa ni'mal wakil aya ce ta Alƙur'ani. In ka karanta aya ta Qur'ani bi harafi kana da lada 10 aƙalla, aƙalla takdiri kenan. Zancen Allah ne. Harafi 19 gare ta, kaga an baka goma goma sau 19 ya zama nawa? 190 ko? Aƙalla duk marra ɗaya kake hasbunallahu wa ni'mal wakil kana da lada 190. To in ka lissafa 190 sau 4,500 sai ka ga lada nawa kenan. Ka ɗauke ta a aikin lada ma kana karanta ayar Qur'ani kana ta faɗa. Kuma suna daga cikin ayoyin da Imam Ali ya wasici da cewa yana mamakin mutane da suka bar irin waɗannan ayoyi. Hasbunallahu da ufawwidu amri ila Allah, kamar na manta biyun ne, amma dai suna daga ciki. Yace don Allah ya ba da ansa kai tsaye a ciki. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Cewa mutane fa sun muku taron dangi, ku ji tsoron su. Wannan faɗar su ji tsoron mutane sai ya ƙara musu imani. Mutanen banza ga Allah ma zan ji tsoro. Faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai Allah ya ce nan take, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallahi. Abu huɗu aka ba su. Fanqalabu bi ni'matin, nan da nan suka juya cikin ni'ima, wato kaga da ba sa cikin ni'ima ya sun shiga, Allah ya shigar da su. Kuma ni'imar minallahi wa fadlin, da falala ta Allah wanda bai faɗe ta ba. Ka gani? Lam yamsashum su'un, kuma mummunan abu ba zai shafe su ba. Wattaba'u ridwanallahi, kuma sun bi yardar Allah, hanyar da Allah yake so. Abu huɗu. To ai ko dan wannan ka dage, ko ba za a baka komai ba. To a dage mutum ya yi wa kansa, ya yi wa iyaye, ya yi wa makaranta, ya yi wa ainihin duk abin da ya sa a gaba na neman ilimi da neman lafiya da neman aure da sauransu, maza da mata kowanne. A zama mutum yana son irin wannan abubuwan, kuma da ƙarin Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu tsawon rai mai amfani, duk abin da yake faɗa. Allah kuma ka tabbatar da ni akan wannan tafarki, ka ƙara min imani, ka ƙara min himma wajen bautarka, duk abubuwa ka ta faɗa na alheri. Shi Ubangiji ba a rowar tambayarsa. Eh, ko menene, wani malami yana cewa kai ko gishirin miya kar ka manta ka baka roƙi Allah ba. Wata ran sai a yi girki tsaf da kaji, a gama a nemi gishiri sama da ƙasa a rasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Bari nemi mai.